To masu sauraro, yanzu yanzu na fa za mu iya cewa ta faru ta ƙare, domin Sheikh Alƙali Zaria bai fa tsaya a nan ba, inda ya tono wasu manya-manyan sirrika na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Tabbas abin yayi matuƙar bayyana mutane mamaki. A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Sheikh Alƙali Zaria ya tono wannan sirri, sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa Sheikh Alƙali Zaria ya zauna da ministan tsaro na jihar Zamfara, sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa Sheikh Alƙali Zaria yake maganganu gatsil gatsil, ma'ana yake tona wa 'yan siyasa asiri, baya tattauna, baya tausaya musu. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa Sheikh Alƙali Zaria baya jin tsoron ɗauri, sannan kuma ba za ku ji babban dalilin da yasa dai Sheikh Alƙali Zaria baya jin tsoron jami'an tsaro su kama shi, sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa Sheikh Alƙali Zaria dai again baya jin tsoron 'yan siyasa su yi mishi bita da kulli. Sheikh Alƙali Zaria shine mutum malami na farko, ko mu ce ba za mu ce na farko ba, shine malami na uku wanda ya kasance wato yana faɗar gaskiya ɓaro-ɓaro. A cikin malaman nan guda uku wanda suke faɗar gaskiya ɓaro-ɓaro, yana ɗaya daga ciki. Mutum na farko shine Sheikh Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama. Wannan har ya mutu yana gaya wa 'yan siyasa gaskiya, kuma sannan baya jin tsoron, sannan kuma baya ɗaga musu. Sannan sai mutum na biyu shine Sheikh Bello Yabo, wanda shi dai har yanzu yana raye, amma kwana biyu yayi shiru, wanda bamu san me aka yi mishi ba, bamu sani ba barazana aka yi mishi, wonin aka yi mishi, a'a gani ya kamata ya daina ko me kaza kaza, amma dai kwana biyu ya daina maganganu akan 'yan siyasa ma baki ɗaya, ya basu su ci karansu babu babbaka. A taƙaice dai ya daina yin wa'azi ma akan su, bamu san dalilin da yasa ya daina wannan abu ba. Kuma tabbas mun san da cewa abin da yake yi a baya shine wanda Allah ba zai tambaye shi ba. Sannan sai mutum na uku, wanda a yanzu shine Sheikh Alƙali Zaria, wanda shine ɓaro-ɓaro zai kama sunan ɗan siyasa duk girman sa ya mishi wa'azi, kuma shine yake faɗa sunaye 'yan siyasa ya gaya musu su ji tsoron Allah, abin da suke yi ba shi da kyau, kuma su sani cewa idan suna yi wuta za su shiga, kuma sannan ga dokokin da Allah ya ce. Shi kaɗai ne yake faɗa wannan abin. Amma banda shi, karkata kaf Najeriya, tun daga kan malaman addinin Musulunci har zuwa malaman addinin Kiristiyaniti, babu wanda yake gaya 'yan siyasa Najeriya karankatakar gaskiya sai wato Sheikh Alƙali Zaria. Shi kuma yana faɗa gaskiya ne saboda Allah, saboda ya san da cewa idan bai faɗa musu gaskiya ba, ranar gobe kiyama maimakon Allah ya ƙona su, shi Allah zai ƙona, domin Allah ya lamunce mishi ya faɗi gaskiya, kuma Allah ya turo ya faɗi gaskiya ne. Duk wani malami da kuka sani a faɗin duniya, haƙƙinsa yana ɗaya daga cikin haƙunansa ya faɗi gaskiya duk ɗacinta. So su kuma malamanmu suna matuƙar jin tsoro. So kamar yadda ake faɗa, da kamar a ce malaman addini na arewacin Najeriya za su fito su ca, su dinga faɗa gaskiya kamar yadda Sheikh Alƙali Zaria yake faɗa gaskiya, tabbas da an samu babban sauyi a cikin arewacin Najeriya, musamman ma wato akan wannan mummunan rashin tsaro da ake fuskanta. Kamar a misali a ce Sheikh Kabir Gombe, ai an san shi a faɗin duniya, duniya ta riga ta san shi. Me yasa ba zai dinga faɗa gaskiya akan su ba? Me yasa ba zai dinga faɗa gaskiya ba? Sannan sai mutum na biyu, idan kuka ɗauko kamar Sheikh Balalau, Sheikh Balalau shi ma ai an riga an san shi, duniya ta riga ta san shi. Me yasa ba zai dinga faɗa gaskiya akan 'yan siyasa ba? Sannan kuma me sai kamar irin su Sheikh Daurawa, Aminu Daurawa, kai ga malamai nan da yawa wanda an san su a cikin arewacin Najeriya, kuma an san su suna faɗar gaskiya, amma kuma me ba za su yi wa'azi akan gaskiyar ba. Duk gaskiyar da za su faɗa, sai dai su faɗa akan talakawa, sai dai su faɗa akan talakawa, wato mu kenan, amma ba za su iya magana akan 'yan siyasa ba game da irin ta'annatin da 'yan siyasa suke, ba za su iya magana akan su ba. Sai dai kawai su yi magana idan talaka ne, a misali a ce talaka yi munafurci ko talaka yi wani abu, to ba su ne number one wajen faɗar gaskiya akan su. Ai talaka ya ce kaza, talaka ya ce kaza, talaka ya ce kaza. Amma ɗan siyasa ba, ku duba yadda 'yan siyasa suke kashe talakawa, inda tasilar su ake shigo da makamai, tasilar su ake shigo da bama-bamai, tasilar su ake shigo da alburusai, tasilar su ake shigo da miyagun ƙwayoyi, ba za ku taɓa ji sun yi magana akan su ba. Saboda me? Saboda suna jin tsoron kar su rasa 'yar kujerar da suke tunƙaho da ita, wato ɗan albashin da ake basu wanda bai taka karya karya ba. Sun zaɓi wannan albashin na doron duniya maimakon wato albashin su na ranar kiyama. Wannan kenan. Sannan kuma bugu da ƙarin ba kuma ta ba, akwai fa malaman da suka koma, mun riga mun san su kuma sun riga sun san kansu, ba sai mun kama suna ba. Amma dukkanin wani wanda yake bin ɓangaren 'yan social media, kuma dukkanin wani wanda yake bin malamai, in dai zaka faɗi tsakaninka da Allah, ka san da cewa akwai wasu malamai guda uku wanda su sun riga ma sun koma 'yan siyasa, domin su suna tattaki su tafi har gidan ɗan siyasa wai domin su je su yi wai za su hira da shi. Wannan abun kunya ne a gurin malami. Yanda malami in dai kai ka cika malami a matsayin ka na malami, abun kunya ne ma a ce yau gashi ɗan siyasa ma ya zo gurin ka, ka fito ƙofar gida. Sai dai ka fito ƙofar gida domin martabawa, domin shi ilimi zuwa ake samun shi, ba shi ne yake zuwa ake samun mutum ba. Amma su sun riga sun lalata kansu, sun riga sun wulaƙanta kansu, su ne suke zuwa suke samun 'yan siyasa har gidajensu domin su yi musu maula, domin su ɗan gaggaya musu abin da za su gaya musu, kalamai masu daɗi, domin mai su ɗan ba su abin da za su ba su.
Kana ji na?
Ta yaya ake kawo muku makaman?
In tambaye ka.
Eh.
Ta yaya ake kawo muku makamai?
Kamar ya ta ake kawo muna makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu yi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo muna makamai? Motoci na ta Safa da Marwa. Wani soja ya ga dama ya shigo filo ɗin shi ya sanyo bindiga cikin filo, ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai?
Okay. To da Allah
Gaskiya Wasada.
Kawo muku su kenan.
Na'am.
Wasada.
Na'am.
Tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci, sai dai mu ce Allah ya isa tsakaninmu da su.
Wallahi abokina, inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya, kowa ya fahimci gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya kyautata ma kanshi, wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari. Wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban ma jikokinmu. To kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba, inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane, mu ci samu mu ci arzikinmu, mu sai girage, mu je ƙasashen waje, mu je mu gano mutane, mu dan gano duniya, kaga mu da ku mu ci da ka gane.
Yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo, ka dawo, ka dawo. Yanzu haka in zaka dawo, ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi, ka ce kai kaya ka abin ka to ka bayyanta ma duniya, wallahi wallahi sai an karɓe ka. Wallahi tallahi ba za a kashe ka ba, sai an karɓe ka, wanda yake kuma wallahi za a ɗauke ka matsayin mutum mumini wanda yake za a alfahari da kai.
Kai baka san harkar siyasa ba, kai yanzu kana matsayin soja. Kai saurare ni ka jiya, kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba. Yanzu ai ko wanga ta'addancin da kaga ya ƙici ya ƙici ya ƙi canyewa, harkar siyasa ce. Yanzu haka in muka bar wanga ta'addancin, wani ɗan siyasa ba zai samu hawa ba. Sannan muka bar.